Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Allah ya baki lafiya.
Kin kusa mutuwa.
Ka ji min tsohuwa da neman mugun alkaba'i. Daga baki sadaka shikenan sai ki kira min bala'i? Ya aka kika san na kusan mutuwa?
Duk wanda ya bani sadakan kuɗi na shinshina, to ya tabbata ya kusa mutuwa, don haka kin kusa mutuwa.
Wallahi aniya ki tabi ki, ni ce ma katuwar mahaukaciya da na zauna nake kula ki. Ta yaya za a yi ce kin kusan na, ta yaya kika san na kusan mutuwa? Daga baki sadaka zai kira min mugun alkaba'i, ba zan ganta ba. Sai dai a yi miki addu'a Allah Ubangiji ya baki lafiya.
Yake kamar wanda kika ga mutuwa.
Mafarki ne Umma.
Haba Badariya. Maimakon ki addu'a shine kika tsala ihu? Duk yanda aka yi ka sake kwanta ba ki addu'a ba.
Umma na manta ban yi addu'a ba.
Daman na sani in har kika manta ba ki addu'a ba to sheɗan zai kasance tare da ke a kowane lokaci.
Nan da Umma.
Na'am.
Wannan matar ce na gani. Kuma wallahi na yi mafarki ta kashe ni kuma fa na mutu da gaske Umma.
Na ɗauka ma wani abu ne. To bata isa ta cutar da ke ba. Ki kwantar da hankalinki. Kin ji?
Kullum sai ta ziyarce ni cikin bacci na Umma. Tana hana ni bacci matan nan. Burinta in daina bacci a duniya. Don Allah Umma ki taimaka min kar ta kashe ni. Don Allah Umma.
Bata isa ta kashe ki ba. Kuma ki yawanta yin addu'a. Addu'a ita ce makamin mumini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Haka Allah ya hukunta.
Ni ba na gane maka malam. Wai me yake damun ka ne? Haka kawai kai kaɗai sai ka zo ka zauna kai ta kunci. Wai me yake faruwa ne? Me yake damun ka dan Allah?
Khadija, duk lokacin da na shiga cikin hali irin wannan, kika yi min tambaya irin wannan, ina gaya miki cewa ni da kaina irin wannan tana samuna, ban san lokacin da take samuna ba. Kuma sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ba zai zauna haka kawai ba sai wani abu yana damunsa a cikin zuciya ko da miloniya ne. Saboda haka to ni wane ne da wani abu zai dame ni a cikin zuciyata? Babu wani abu da yake damu.
Haka ne. Ni dai gaskiya ba na son jayayya da kai ne, amma ba zai taɓa yiwuwa a ce mutum yana cikin hali irin naka a ce ba abin da yake damunsa ba. Ji dai na ji baka son dai ka faɗa abin da yake damun ka ne.
To shikenan za Khadija, in akwai abin da yake damuna, me zai sa ba zan gaya miki ba? Kina da wanda ya fi ni a wannan duniyar? Ba ki da shi. Saboda haka me zai sa wani abu yana damuna ba zan gaya miki ba? Yanzu taimako na zaki, ki je ki samu mu ruwan sanyi, zuciya ta tafasa take.
To, Allah ya kyauta.
Wato bacci ke ta yi ko?
Kai ya gani kam ya ba.
Kai ya dai kamar ya bacci ke ta yi mana. Yau bacci ya yi daɗi kenan ko? Dan na ga tun azhar ki kwanta baki farka ba sai yanzu.
Yanzu ɗin ma wallahi firgici ne ya tada ni, baka ga yadda na tashi firgigit ba wallahi.
To ai laifin ki ne ba laifin wani ba.
Laifina kuma?
Ƙwarai. Biki addu'a ba, na tabbata da kin yi addu'a. Ba za ki tashi a firgice ba.
Na manta ne, na shafa'a.
Kin sha'afa? To gaskiya ba a sakaci da neman tsaron Ubangiji. Kin ji ko? Yadda kike tuna yunwa cikinki haka ya kamata ki dinga tunawa da addu'a. Sai a kiyaye. Ko ba ki ji ne?
Na ji.
Dan sai yanzu babu ya kyace min wai na faɗa ki da faɗa. Ko? A to ke din ce sai da faɗan. In ba da faɗan ba ba za su sasanta da ke ba. Zuma ce ke sai da wuta.
Haba.
Aba ni. Dan an gaya miki gaskiya.
Yau dakata. Kin gane? Na ga da zaki fito daga cikin mota. Kin fito daga garaje kuma kin buɗe ƙofa da kanki, kuma kin san mun yi alƙawari da ke baki bayan aiki.
To dan Allah da Annabi, me yasa kake so ka sangarta na dan aikin ma da zan yi in dan dinga exercise jikina baka so?
Look, ba sangarta ki ba ne. Ke ce farin ciki na, ke ce walwala ta, dole in dinga lallaɓa ki. Da fatan kin gane.
As you wish, tunda haka kake so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Na gajiya.
Sannu.
Na wuni. Na gajiya, ku zauna nan.
A nan ma yayi.
Ya mutanen gidan?
Lafiya su kala.
Masha Allah, sun da.
Abba.
Na.
To ga ta nan dai. Saboda ƙin yin addu'o'in da aka bata, yau ma a firgice ta tashi.
Kenan Badariya har yanzu ba ta daina irin waɗannan miyagun mafarkan ba kenan.
Ba ta daina ba.
Kenan Badariya ba kya yin irin addu'o'in da na baki na ce ki riƙa yi. Ko mu za mu miki addu'a, to wajibi ne sai ke ma kin haɗa da taki. Domin su aljanu miyagun abubuwa ne. Ballantana ma ke naki abin da yake nuna baƙaƙen aljanu kike tare da su. Dole sai an miƙe tsaye an yi addu'a. Sannan kuma wannan rashin addu'a taki da wannan mugayen mafarkan da kike yi yana damun mahaifinki. Domin ran nan mun tsaya da shi mun daɗe muna tattaunawa akan wannan matsalar taki. Duk wani al'amari fa ina ganin babu wanda ya jawo shi sai ke, saboda sakaci wajen yin addu'a. Amma ki kama mana ki riƙa yin addu'a, kin ji ko?
Insha Allah.
Sannan Fat, riƙa ja mata kunne ta yi addu'a.
Insha Allah.
Insha Allah da kina yi, da yanzu Allah ya raba ki da wannan aljanna.
To mun gode, za mu koma.
To babu.
To. Yawa.
Ba dai har kun gama tafiya za ku yi ba.
Eh, tafiya za mu yi.
A'a, kun ga abincin ku can na haɗa muku a dani yana jiran ku.
A'a, mun ƙoshi.
A ke kika ƙoshi dai, ni ban ci abinci ba.
A'a wallahi Umma, ina fa bacci fa ya zo ya tashe ni ya daddago ni ya zo, ko abincin rana ban ci ba ya zo ya ɗauko ni. Kai ma ba ka ci abinci ba, sai ka wuce mu tafi.
Kyanga ku wuce.
Yawa. Wanda ci abincin.
Gaskiya. Kaji ni da yara.
Allah ai haka ake da buƙata, kin ga an samu haɗin kai kenan da lokacin da Allah ya sa kuma aure shi ku tsakani shikenan.
Gaskiya ne.
A'a.
Ya dai?
Ya za ka zo da kini bibi haka abinci ba kai ka dafa ba, kana so ka buɗe ka ga me aka dafa.
To.
Ai haƙuri za ka yi sai abin da na baka.
To dai Umma ce ana san abin da ta dafa ba zai wuce shinkafa da miya ba.
To wallahi baka cinka ba. Fried rice ta dafa.
Ke aka kika sani?
Ai na buɗe na gani. Kana so ka gani ne?
Haka dai kika ci. Ina son gani.
To rufe idonka.
To shikenan.
Hancin ka ya koma can zaka ji ƙanshi.
To fa, to na ji.
Wayo kaina! Kaina.
Naki, Abba, ciwon kan nata ya tashi. Umma!
Wayo kaina!
Ciwon kan nata. Haka yake mata.
Wayo Allah na kaina.
Me yake faruwa?
Badariya?
Ciwon kan nata ne.
Badariya?
Haka yake mata.
Subhanallah. Fahad, wasu zaka kai ta asibiti. Wannan ciwon kai mai kamar ya tafi da ran mutum.
Je ka sa
Sannu. Sannu.
Sannu.
Sannu.
To, Malam Fat, ina ganin ba wata matsala insha Allah. Nan da wasu 'yan awanni kalilan za ta samu lafiya.
Amma me yake faruwa da ita ne?
Dalili sai ga ta yanke jiki ta faɗi tana suma.
Ba wani abu bane illa tunani da take yawan yi ko da yaushe shine ke haifar mata da ciwon kai. Shi kuma ciwon kan zai iya haifar mata da jiri, saboda ka time to time zaka ga tana yanke jiki tana faɗuwa. Za mu iya cewa it's just stress kawai ko?
Yanzu me abin yi?
Eh to, ina ga da wannan tambaye-tambayen da kake, ga wasu magunguna da ya kamata a nemo mata su. A nemo wa'annan magunguna. Zai
Ina da wani.
Sani Badariya.
Dokta, wai babu yanda za a yi wannan ciwon kan ya rabu da ni ne? Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka nema min magani. Ni ma in samu lafiya.
To, yanzu dai ba mu samu maganin ba, amma dai insha Allah ba zan ce za a rasa hakan ba.
To na gode.
Allah ya ƙara lafiya.
Alaikum. Na'am. Ina amarya ta yi?
Ta gaji da jiranka, ta tafi gida.
Ta tafi gida? Ya zan tafi gida ta bani?
To wannan amsar dai ba ni da amsar da wannan tambayar taka. Wataƙila in ka ji gida kai mata tunda kun fi kusa.
Amma gaskiya Badariya ta koyi wasa wallahi. To shikenan, bari in je gidan in same ta. Ka gane ko? Mu haɗu.
Assalamu alaikum. Wato duk abin da ɗan adam ya haƙuri a kan shi, cikin ikon Allah sai ga ya same shi cikin ruwan sanyi. Yau ga nan a matsayin mijin Badariya. Ba abin da nake buƙata illa in ga wannan murmushin naki da yake sa raina ya sanyi ya kwanta min da hankali. Badariya. Lafiya? A wannan daren na farin ciki?
Na faɗa maka babu mutumin da na tsana a duk duniya sama da kai. Kada ka sake gigin matsowa kusa da ni, idan kuma ka sake matsowa kusa da ni, duk abin da ne maka kai ka saya ma kanka, na dai faɗa maka.
A wannan daren namu na farin ciki?
Daren farin ciki a wurinka? Ni aurena da ya zama daren bakin ciki? Duk duniya babu mutumin da na tsana sama da kai. Idan kuma ka ci gaba da zuwa wurina zan maka abin da ya fi wannan muni wallahi. Na tsane ka. Kwanciyar hankalinka ɗaya a wurina shine ka sake ni a yanzu a daren yau. Idan kuma baka sake ni baka kusanto ni zan maka abin da baka taɓa tunanin zan maka ba wallahi.
Badariya ni zaki mara?
Kai. Abu na ƙarshe. In har kana neman zaman lafiyarka da ni, wallahi sai ka sake ni. Babu abin da zan yi da kai, ka ji na gaya maka.
Lafiya ki kuwa? Ya zan sake ki? Badariya? Badariya? Badariya. Ni dai na san ban aikata wani abu da har zai sa ki kyamace ni haka ba. Ko ma dai menene? Ki yi haƙuri. Ki sassauta zuciyarki. Badariya, ya kamata ki san cewa yau ne daren aurenmu da ni da ke. Ke amarya ce, kin ji ko? Sannan kuma auren da muka yi ba auren dole ba ne, auren soyayya muka yi. Me zai sa irin wannan abin ya faru tsakanina da ke?
Na yi nadaman sanin ka a rayuwata. Na yi da na sanin zaɓen ka da na yi a matsayin mijina na sunna. Wallahi da na san haka halin maza yake gara dabbobi da ku a rayuwata. Na tsane ka. Ba na son ganin ka, na tsane ka. Na tsane ka wallahi.
Wai me yake faruwa da ni? Me yake damun yarinyar nan ne? Ko wasa take min? In kuma wasa take min, ai ba za ta ɗaga hannu ta mare ni ba. Ba zai yiwu ba. Akwai abin da yake faruwa. Ashe aka dama aure yake ban sani ba.
Ko ba haka aure yake ba. Kai ana ka tunanin kayi aure ne don ka ji daɗi? Ai babu jin daɗi a wurin auren nan. Abin da ya dace da kai shine tsangwama, zagi, cin mutunci, duk wani abu da rashin mutunci da ka san shi, shi ya dace da kai a cikin gidan nan.
Yanzu Badariya, bayan da abin da suka faru, ya dace ki bi da wannan munanan kalaman? Ban fa san mene miki ba. Ya kamata ki buɗe bakin ki ki gaya min abin da na yi miki. Ba wai ki riƙa cutar da zuciyata kina sa ta cikin zulumi ba. Badariya, a duniyan nan ni ne ango na farko wadda daren amarcinsa matarsa ta ɗaga hannu ta kai mai mari. Ni ne ango na farko da ya kwana a falo ranar daren aurensa. Ni ne ango na farko da washe garin aurensa ya shiga kicin ya je girki da kansa.
Ba za ka yi girki ba? Ai ba ni da abin da zan maka. Amma bari ka ji in gaya maka, na rantse da Allah, idan baka sake ni ba, ni ce ajalinka. Bayan na kashe ka, zan kona gawanka idan duniya kowa ma ya gani. Da ni na gaya maka ni ce ajalinka. Gara ka sake ni ya fi maka kwanciyar hankali kawai a rayuwarka.
Za ki iya kashe nashi idan ban sake ki ba?
Oh, kana tantama ne? Jira ni. Kana ganin ba zan iya kashe ka?
Ke? Me haukan ki ne? Ba ki da hankali ne? Ni za ki ɗauka ki ki kashe?
Kana tantama ne? Wallahi idan baka sake ni ba, ni Badariya ni ce ajalinka a duniya wallahi.
Ni kuma ba zan sake ki ba. In aure ki ce in sake ki yau? Kin isa?
Eh, to kar ka sake ni. Idan kisa ya zo kanka ya hau kanka ka ganta da idanka, za ka sake ni. Mu zuba a gidan nan.
Badariya, wai me zaki ne? Inna lillahi. Wai da ma ka aure yake? Wannan wace irin musiba ce?
Baki isa ba. Baki isa ba. Giya kike sha ko kuma ƙwaya kike sha? Eh? Maza ki tashi ki koma gidan mijinki. Jiya jiya da ya kai ki gidan miji, ki ɗabo ƙafa ki dawo cikin gidan nan.
Ƙarya kike wallahi.
Dan Allah Umma, ki tsaya ki anshi uzurina.
Ke! Tsaya ki jin gaya miki. Duk duniyan nan babu wanda zai sa a kashe wannan aure. Me miki da za ki ce a kashe wannan auren?
Habi.
Na'am?
Wai ke da wa kike ta tada jijiya? A'a. Badariya. Me ya faru na ganki a gida yanzu?
Malam, zuwa ta da wani mummunan labari.
Me ya faru? Me ta zo da shi? Wani irin labari?
Wai so take a datse igiyar aurenta da ita da Fahad.
A kan wani dalili? Me ya miki? Ba za ki an samu ba? Na ce me ya miki? Don ubanki gara na kashe ki da ki kira ya sunna annabi. In kai ki gidan aure jiya jiya ki dawo min yau. To wallahi gwanda ba kya numfashi, in ya so duk abin da zai faru ya faru.
Kar mu jefa kanmu kangin da ba za mu iya fita ba.
Ko menene zai faru sai ya faru, da dai ta zauna a nan gidan. Ba zai yiwu ba, da wani ido mutane za su kalle ni a duniya? Ba magana nake miki ba.
Ba za ki gudu ba! Ki gudu ne ce! Ki gudu! Ba za ki gudu ba!
Shashashar banza, shashashar wofi. Kana so ta mai da mu ƙananan mutane?
Subhanallah. Badariya ce ta ɗauki makami ta ce za ta kashe ka?
Ƙwarai.
To na yarinya abin da yake damunta ba aljan ba ne.
Ka san abin da ke damunta ne, Abba?
A'a, ba sani ne ba. Duk abin da take nunawa ba shi da alaƙa da shafa aljan ko zunguransa. To koma dai menene yake damunta? Zan zo a duba a gani. Yanzu yadda za a yi, in ka koma gida zan zo, idan wani abu ne da ya kamata ya amfani da harshe wajen maganinsa za a yi. Idan wani abu ne da ya kamata ya amfani da ayoyin Alkur'ani wajen magance shi, insha Allah zan yi.
Ba damuwa ba.
Amma ina horonka da kai haƙuri.
To Abba, ba damuwa. Sai ka
Badariya, an gaya mun dukkan abin da kika aikata. Ina hankalinki yake? Ina iliminki yake? Shin me yayi zafi da har za ki ɗauki makami ki ce za ki kashe mijinki? Kin san cewa kuwa Allah subhanahu wata'ala ya tanadi azaba ga duk matar da ta firgita mijinta, musamman ma ta ɗauki makami ta ce za ta kashe shi. To ba mace ba ma da miji, ba haƙƙin da yake tsakanin miji da mata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man hamala alaina silaha falaysa minna. Duk mutumin da ya ɗauki makami ya yi nufin wani ɗan uwansa da makami, wannan wanda ya ɗauki makamin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da mu. To ina ga haƙƙin mijinki yana aurenki, wanda aljanna ke tana ta ƙarƙashin tafin ƙafarsa. Kuma sannan Allah subhanahu wataala ya yi tanadin azaba ga matar da ta aikata irin wannan ga mijinta. Na tabbata kuma ke ba za ki so ki kasance daga cikin matan da Allah ya azaba. Kuma kin san wannan, amma kika rufe idanki kika aikata. To dan Allah ba na son in sake jin wani abu irin wannan ya faru. Domin daga dukkanin bayanan da mijinki ya yi min, siffar abin da kika aikata baya nuna siffa ce irin ta mu'amalar da take cikin gidan.
Ki yi haƙuri Abba, insha Allah ba zan sake.
To alhamdulillah. Kuma ban ce miki duk abin da ya faru ki gaya min ba. Domin ga dukkanin abin bayanin da mijinki ya yi min, bayanin ya nuna cewa abin bai yi kama da siffar ki ba, bai yi kama da siffar gidanku ba, bai yi kama da irin tarbiyyar gidanku ba. Saboda haka idan wani abu ya faru tsakaninki da shi mijinki, sai ki kiransa, ke da shi sai ku zauna, sai ku warware wannan matsalar abin da ya faru. In kuma ba za ku iya warware ta ba, ai ba akan hanya kuka haɗu kuka ɗaura kanku aure ba. Mu ne iyaye, sai ku kira mu sai mu shiga cikin magana, ba sai kin ɗauki mataki da hannunki ba. So haka ina son a kiyaye da Allah. Sannan kuma Fat, ku tattara hankalinku kai da ita.
Shi aure ga baki ɗaya da kuka gan shi ibada ne. Wajibi sai an yi haƙuri da juna. Ƙarshe idan Fahad ya cuce ki, to ya cuci kansa. In kika cuci Fahad, kin cuci kanki. A ci gaba da haƙuri. Idan kina da wani abu da za ki yi, ki tashi jiki.
Amin wa alaikum salam. Dama kai nake jira. Ka da in ci gaba da yin misali.
Ba yanzu yanzu nan akwai zo ya miki nasiha ba, yanzu shi kuma wasu ƙofofin shi zai shiga tsakanin mai jawo juna.
To ina abin da ya dame da magana da abu yayi a inda ya a nan na mata dabba ta wani tasiri a rayuwarta. A nan inda ya zari ko kusa da kunne na ba ta shiga ba.
Ai abban ma kike magana kan haka?
Abban ba. To ne da abin da za a gaya mishi hakan ba.
Ke mahaifina ke zaki?
To mahaifinka mahaifinka ne? Mahaifinka ne ba mahaifina ba ne. Don haka in har baka sake ni ba ba za ka daina ganin ɓacin rai a cikin gidan nan ba wallahi. Don ba ka ma ka shafi na bala'i ba ka ga kawai ba wallahi.
To ya kamata ki san cewa duk lokacin da aka tsora sabon kiɗa a ranar kowa mahauci ne.
Shi ke za ka ga
Tsakanin da ke shege kafasa. Bismillah.
Malam ta Allah surar za ka kai ni.
Zura 300.
Eh, eh ba matsala ɗauke ni je.
To shi ke.
Amma fa idan ka ɗauke ni babu wanda za ka ɗauka ba gaskiya. Babu ba komai har da abin da za ka kashe duk zan biya ka je.
Amma za ki ƙara min kuɗi. To shi ke. Hajiya, amma fa gaskiya fa in kika shiga ba za ki daɗe ba ko?
Dan Allah dan Annabi me yasa wai kai ka bai complain ne? Me naka? Na gaya maka duk abin da kake so zan baka har da na kashewa ni yanzu ka so ka dame ni da tambaya da Allah ka ƙyale.
To amma ai gwandan faɗa miki gaskiya saboda fa ko balance fa ban haɗa ba, kin san da sassafe ake kamun fara.
Na ji ƙwarai na ji da sassafe ake kama fara zan biya kuma zan ƙara maka abin da ma za ka kashe a ciki mu je.
Ah, to alhamdulillah ai ni irin ku nake Hajjaji mutanen Allah wanda suka je maka suka gaida manzo ya ansa.
Dan Allah na ji mu je sauri nake.
Kai, watan ina baki labari. Ita rayuwa.
Kai dan Allah ni ka ƙyale ni ka bai surutu wallahi haba.
Hajjaji Hajjaji dole ki je abin da zan faɗa. Watan akwai wata kakata irin halin ku ɗaya.
Parrot ne wai kai?
Watan in kuna magana gaba ɗaya yadda kika san alifin ɗaya kuke faɗa. Kai Hajjaji Hajjaji. Hajjaji.
Parrot ne haka Allah ya yi ka to Allah ya kyauta.
Riki sire Hajjaji Hajjaji. Kina ji na? Wata akwai ta unguwar zo mata.
Kai parrot! Haba! Ni ka ƙyale ni dan Allah da abin da yake damuna haba.
Ni mutum ne mai son hira hajiya ba ki gane ni ba ne. Watan a unguwarmu idan kika ce idan. Rayuwa da kike gani ta sai.
Ina sauraron ka.
Amma dakta, ka cika cikakken ɗan duniya. Amma abin da kake ƙoƙarin aikatawa ka san haramun ne?
Na sani, amma in dai akan yarinyar nan ne babu abin da ba zan iya yi ba. Domin na kamu da ciwon santa.
Ciwon so? Haba dakta. Me zai sa ka fara son abin da yake ka san haramun ne a gare ka? Sannan kuma me zai sa ka kai ƙoƙarin ƙetara haddin Ubangiji a cikin wannan al'amari?
Idanuwa na sun makance, kunnuwa na sun toshe, ma'ana sun kurmance. Ba na iya jin zancen kowa in ba nata ba. Ta yaya zuciyar da ta makance, ta yaya zuciyar da ta samu nakasu Zuciyar za ta yi tunanin abin da taka take. Dakta, ba zan taɓa ci gaba da dogon rayuwa ba in ba da ita ba. Kai haƙuri kawai.
Hai. Doctor, wannan shine rayuwa bayan mutuwa. Yaya za a yi yarinyar da take zaune a gidan mijinta lami lafiya kake ƙoƙari lallai sai ka haddasa fitinar da za ka raba wannan aure?
Dakta kenan. To bari in faɗa maka wata magana ka ji. Shirin da na yi wa Badariya ba zai taɓa ba su zaman lafiya ba tsakaninta da mijinta, domin na haddasa babban husuma da musiba a zaman aurensu. Babu yadda zan iya, domin da wannan makamin ne kaɗai zan rushe rayuwar aurensa in gina tawa da ita domin farin ciki na.
Saka yadda ya kamata kai min kenan. Babu abin da zaka gaya min tsakanina da kai sai dai in ce Allah ya isa.
What?
A'a, irin azabtar da zuciyar da ya kamata ka yi mani kenan.
Badariya, ki haƙuri, ban yi miki wannan abin da wata manufa ba sai dan kawai.
Ƙarya ne. Ƙarya kake yi, babu abin da zaka gaya min.
Me yake?
Babu ruwanka. Na gode, doctor. Babu abin da zaka gaya min. Tun maganar da zaka gaya min, doctor, ƙarya ne, Allah ya isa.
Badariya! Na shiga uku.
Zo ka tafi da ni. Zo ka mai da ni inda ka ɗauko ni.
Gari? Ya mutu ne?
A'a, ba ruwanka, ba maganar da ta shafe ka ba ne, mai da ni inda ka ɗauko ni. Mai da ni.
Ya na ka dawo? Baka same ta ba ne?
Ta hau mashin ta tafi. Dakta, tabbas idan mahaifinta ya ji wannan labari ko kuma mijinta ya ji wannan zance, tawa ta ƙare, na shiga uku. Ba makawa sai sun haɗa ni da hukumar lafiya.
Laifinka ne. Kuma ka ɗebo ruwan dafa kanka da kanka da hannunka. Abin da ya kamata kai yanzu shine ka yi sauri ka bi ta gida. Idan ka je gidan, idan ka same ta tare da mijinta, ka yi ƙoƙari ka gaya musu gaskiya, ka gaya musu dalilanka na aikata wannan abu. Ita ce maganar gaskiya. Dan gaskiya in ba haka ba, ƙarshenka ba zai kyau ba.
Hakan shine mafita?
Yeah.
Tabbas.
Da in ji kunyar lahira, gwanda in ji ta duniya. Ina zuwa.
Na kyauta.
Ba.
Sannu.
Sannu. Na ba. Sannu.
Yawa.
Sannu.
Wai me ke faruwa ne? Ko hauka cewa ne ni?
Sannu Fahad.
Sannu.
Haba Fahad. Baka haukace ba, a gida fa kake, ka ga mu ne ba. Ni ce fa ka ga malam. Sannu. Ya jikin? Ina Badariya ne?
Me ya faru?
Ke, Badariya. Matso matso.
Umma, ita nake gani ba.
Ita ce wa?
Ita ce Umma.
Kin ga kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Badariya?
Wannan mai ya ce Umma gata na ita ce take zuwa ma a mafarki.
Wa? Maiya kuma?
Ita ce take so ta kashe ni Abba.
Ya haƙuri, kwantar da hankalinki.
Badariya, wannan da kike gani ba maiya ba ce, ita ce mahaifiyarki.
Ba ita ba ce Abba, ka gaya musu gaskiya. Nan na aikata laifi sai ta zama mahaifiyata, ka gaya musu ina Umma take Abba.
A'a, ita ce mahaifiyarki, mu ma yanzu nan muka samu labari.
Ni ce mahaifiyarki. Sakamakon abin da muka aikata, na shiga wani irin hali na ƙunci da ƙyama da wahala da ƙasƙanci da wulaƙanci. Duk wannan sakamakon saboda abin da muka aikata. Na yi da na sanin wannan rana. Na sha wahala a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar ne wannan? Ba Umar ba ne. Umar ba zai irin wannan mutuwar ba. Kai, ba Umar ba ne. Umar ba zai wannan mutuwar ba. Umar ba zai irin wannan mutuwar ba. Umar yana sallah, yana zakka, yana kyautata maƙota, yana abin da duk abin da Allah ya faɗa. Umar ba zai wannan mutuwar ba. Ba shi ba ne ba.
Ki yi haƙuri. Umar ne mijinki. Allah ya karɓi rayuwarsa. Kawai sai dai mu yi masa addu'a.
Ƙarya kike. Ba mijina ba ne. Umar bai mutu ba. Ɗazu ɗazu muka gama waya da shi ya ce min gashi nan zai shigo Kano. A ce min shi ne wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Binta, ki haƙuri. Dukkanin mai numfashi mamaci ne, kuma kowa kika gani da wa'adinsa.
Ubangiji Allah ji kansa. Allahumma amin. Allah gafarta masa.
Amma kuwa in dai wannan gawa Umar ce, mutuwa ba ta min adalci ba. Mutuwa ba ta da adalci. Ya za a yi ta zo ta ɗauke min mijina a lokacin da nake da buƙatarsa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mijina ba ne.
Allah ya anshi abu. Ya riga da ya karɓa abinsa. Ci gaba da masa addu'a. Ki haƙuri. Addu'a kawai za ki masa ita ce tsakanin ku da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
سبحان ربك رب العزة والسلام على المرسلين والحمد لله رب
Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya.